الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kare, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi biyayya ga Allah suka kyautata, sa'annan suka yi biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah muke roko, Allah ka tabbatar da mu kan aqidan Ahlus sunna, mu yi rayuwa kan aqidan Ahlus sunna, mutuwa ta kai Allah ka kashe mu Ahlus sunna, mu kwanta ramin kabarin mu Ahlus sunna, qiyama Allah ka tada mu Ahlus sunnati wal jama'a. Bayan Allah, babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah wanda ya kawo mu cikin wanga lokaci mai albarka, rana ta Juma'a. Kuma lokacin Juma'a gashi nan muna kan wanga mimbari don mu tabbatar da wani babban yanki daga cikin farilla daga cikin sunnonin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine khutban Juma'a, sa'annan kuma da sallar Juma'a. Wanga aiki ibada ne, muna roƙon Allah ikhlasi, Allah ka ba mu ikhlasi a ciki. Sa'annan Allah muna roƙonka duk abinda manzon Allah yayi, muna roƙonka Allah ka tabbatar da mu kan wannan aikin baki ɗaya. Muna roƙon Ubangiji Allah, Allah ya gadar da mu tsoron Ubangiji. Ubangiji Allah muke roƙon zunubanmu da kurakuranmu Allah ka yafe muna. Ubangiji Allah ka kare mu da zamiya. Ubangiji Allah ka fidda mu kan zamiya. Bayan Allah, babu shakka idan da mu lura wanga rana ko cikin wanga watan, babu shakka muna cikin wata kenan na Nasara wanda yake ana kiran wanga wata Disamba. Disamban kuma bayan Allah sai ya dace wanga ranar, in dai ban kuskure ba, ranar 25 kenan. Wanga ranar 25 ga bayan Allah wurin Nasara rana ne mai mahimmanci ƙwarai. Suna maulidin Annabi Isa, alhalin ma addininsu da kansa, addinin Nasarancin wanda ma aka yi ashar da shi na farkon, wanda ma ba a damu da shi ba, wanda manzo Allah ya zai ya buge, wannan ma addinin da aka buge bai san ma maulidin Annabi Isa ba. To amma gashi nan sai aka wayi gari cikin masu bincike sun ce wanga 25 ga gaba ɗaya lokacin da aka haifar da shi bai wuce 221 years ba. Gaba ɗaya bai wuce 221 years ba. Jiya ba dama bayan Allah za mu shiga gida cikin dare, ba su da dama, sun faro tun daga 24 ne, bi ma'ana daren 25 nan jiya kenan. Ba dama mala, ana nan cikin coci coci, ana nan ana bauta da sunan wai ana bautan Allah. Wa ake kira? Annabi Isa suke kira. Wai me? Wayansu suka ce Allah, wayansu suka ce dan Allah, wayansu suka kuma ce salisu salasa. Wayannan 'yan Katolika na yi, 'Yan Methodist na yi. Yanzu akan na baku labarin ga sun faro tun jiya ne. Akwai wanda jiya da suka shiga har yanzu ba fita ba, suna na wurin, suna nan su yi kiyamun laili kan nasaranci, ana nan ana yi. Yanzu akan na baku labarin ga suna nan suna yi. To bai Allah, wanga maganan batun bautan nasara da abin da nasara ke ciki da bautan da suke na Annabi Isa da suka kai shi matsayin Allah, wayan kuma suka mai da shi dan Allah, wayan suka ce a'a, shi da Allah da ummansa duka suna layi guda. Wanga lamarin bai gano duk musulmin ƙwarai ba.
Allahu Akbar.
Wanga lamarin bai shafi duk musulmin ƙwarai ba. Yanzu aka nuna muku bayanin ga sama da kasa su yi hushi. Yau 25 December ga muna sayan ga sama ya yi hushi ƙwarai, kasa kuma daidai baka sun yi hushi, duwatsun nan, mountains nan duk baki da su yi hushi. Lafiya bayan Allah, Ubangiji Allah na ba mu labari a cikin suratu Maryam, ba da a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. Ubangiji Allah na ba mu labari ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Dalilin da yasa sama da kasa da duwatsu suka shiga cikin wani mummunan hali, Allah na ba mu labari ya ce qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Wannan Yahudu da Nasara suka ce ittakhadha ar-rahman, ar-rahman mai rahma Ubangiji, daga sunayen Allah kenan. Qul ud'u Allah aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Wa qalu ittakhadha ar-rahman walada, sun ce ne ar-rahman mai rahma ittakhadha walada, ya rikida, ya rikida. Yanzu hakan na baku labarin ga muna kan mimbarin ga suna nan suna ta ce wa Yesu yankufan ba, Yesu yankufan ba. Allah ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada.
Allahu Akbar.
Nasara suna an Allah subhanahu wataala ya rikida, ya rikida. Sai Allah ya ce laqad ji'tum shay'an idda. Al-id, in an ce al-id ai bi ma'ana shay'an munkara, kun zo da wani abu mummunan abu kuma mai girma. Ya Allah zai rikida. Allah ce wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada takadu as-samawati wal ard. Sama ta kasance ko kuma ta kusa yanzu haka ya tafattarna, ta kekkece ko a'a ta sassage ta zubo kasa. Sassage wannan bayan Allah da Allah ya ce takadu samawati yatafattarna, yanzu suna wanga abubuwan da suke yin na ana ta Yesu, Yesu yankufan ba, Yesu yankufan ban na. Allah ya ce takadu samawati yatafattarna, saura kaɗan ta kusa sama ta sassage sannan ta zubo waƙa, ta zubo kan wannan mutane.
Allahu Akbar.
Kun san dalili? Don mu ma muna cewa Allah la ilaha illallah, sai sama ta yi hushi ta saura, sama ta yi hushi amma ta sauraurin, don akwai masu cewa Allah shi kaɗai ne.
Allahu Akbar.
Yanzu su suna cewa ittakhadha ar-rahmanu walada takadu samawati yatafattarna. Allah ya sa sama su yi hushi don an dangana daga Allah da su yayyage su zo, amma don mu ma mun ce kul huwallahu ahad sai bai sauko ba. Allah ce wa tanshaqqul ard, kasa kuma tanshaqqu ta sassage ko ta kekkece, tanshaqqu ta kekkece, za ta zallan kekkece, a'a za yi girgizan kasa da su zube a ciki, wato da ba ƙaramin azaba da musu ba. In sama ta sassage ta zubo, tana zubowa da ta rusa su, she kasa kuma ta yayyage she su shiga ciki. Sannan Allah ya ce wa takhirru lijibalu hadda, sa'annan duwatsu kuma su ruso duk baki ɗaya su zubo kansu. Sai muka ce ma Allah lafiya wanga abin duka zai faru? Allah ce an da'u lirrahmani walada.
Allahu Akbar.
Sun yi da'awan Ubangiji Allah mai rahama ya rikida. Ka ji irin hushin da Allah ke yi Ka ji irin hushin da sama yayi, ka ji hushin da kasa yayi, ka ji hushin da duwatsu suke yi. Amma bani Adam, musulmi, ahli sunna, yanzu aka yana cikin su yana Merry Christmas. Yana ne yana gama, yana wani ma tun jiya fara shirye-shirye. Yanzu na ba ku labarin ga takadu samawatu yatafattarna min wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wama yanbaghi. Bai yiwa, bai yi kama da Allah da ba, da yayi guntu ya kusa da Allah. Na ruwan Allah da da. Allah ce na fi ƙarfi, ba ruwana da mace, ba ruwana da ɗa, ku ke neman ƴaƴa, ni ban neman wannan abin duka baki ɗaya. Ma yanbaghi, bai kama da ni ba, bai yi kama da ni ba, an yattakhiza walada, ya riki da. Sai Allah ce barin gaya muku, da kai danka, wanga danka, matanka, gidana. Allah ce ni na fi ƙarfi yo. In kullu man fi samawati wal ard illa atir rahmani abda. Ni ba da ba, ba mata ba, ba gida ba, ba dangina ba, abin da ke sama da kasa da abin da ke cikinsu, ba wanda zai zo gabana face bawa. Dukka baki dai mallaka na ne. Kisa na fi ƙarfin cikin mallaka na, kuma wai ina da da, na fi ƙarfi. To wanga bayan Allah, sabida 25 December ga, sabida 25 December ga wanga ayoyin suka sauko, ana ba mu labarin sama sauran kadan ta sassage ta zo, kasa kuma za ta yayyage, duwatsu su rutso, saboda an da'u lirrahmani walada. Amma ahli sunna, wanda ke dawa ahli sunna, hankalinsa kwanci, har yana ce musu Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, hankali na kwanci. To bari in gaya maka, Abdullahi ibn Amr ibn As, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na ba mu labari, ya ce man marra bi biladil a'ajim fa sana'a nayruzahum wa mihrajanahum fashabba fatashabbaha bihim hatta yamuta wa huwa kadhalik hushira ma'ahum yawm al-qiyamah. Man marra bi biladil ma'ajim, ya ce duk wanda zai je wurin baladil ma'ajim, sawa'un yahudu ne ko nasara ko Farisawa, kamar yadda wa'ansu muke samun kanmu yanzu cikin kasan Ghana, ai akwai Christians, sannan kuma akwai Jews, sannan akwai maguzawa, suna da idi daban-daban da suke yi. Akwai wa'ansu kuma sun tashi daga kasan Ghana sun je America. America, most of the population America nan Christians ne, wanda yake suna da idi daban-daban daban-daban da suke yi. Shekai musulmi ka je wurin nan, ko ka je German, ko ka je Israel, ko ka je kasan da yake maguzawa ne, she suna idi idin su, sawa'un Christianity ne, ɗan Christians ne suke wannan idin Christmas ne, ko Hanuka, Hanuka na ya, wato Yahudu kenan, ko a'a irin su Thanksgiving, irin su birthday sunna, she ka shiga abin ya baka sha'awa, she kai sana a nairuzahum. Akwai kuma 1st January, 1st January Nairuzun nan buki ne na kowane shekara, farkon ranar nan, farkon ranar shekara ana kiransa Nairuz wurin Farisawa. Christians na da wannan. Yanzu 1st January na ai holiday ne ko? Man sana a nairuzahum, she ya kai kama kana celebrate. Au mihrajanahum, in an ce mihrajan, duk wani buki, duk wani idi koma bayan Idil Fitr, Idil Adha da wanga ranar Juma'a, duk wani taro na wani addini mihrajani ne. She ka je kai ka shiga kana ba damuwa, ai muna tare da su ne, mu da su muke komi, mu da su muke kai kawo, mu da su muke mu'amala. She kai Christmas nan kana ciki da kai ake yi, she ya kai kuma ana hannu ka kai ma da kai ake yi. Wani ma sananin iya shegensa, iya shegensa, hatta Yahudu ya aje, yayi na Yahudu, yayi Nasara, Chinese na da holiday yanzu haka akwai wanda ke celebrate Chinese suna nasu. Sa'an nan ya zo ya yi 31st, ya zo ya yi Easter, ya yi kowane holiday da shi da celebrate. Abdullahi bin Amr Nas ya ce a gaya maka, man suna nairuzahum wa mihrajanahum, kuma fatashabbaha bihim, ya kamantu da su. Wani na son ba wannan ranar nan inda su yi 25 December ga yana ciki shi ma, shi da yaransa ana zuwa ana komawa, su gan shi shi ma ya je yana komawa, yana faman Christians nan su ji daɗi, yana faman kai bata musu rai, yana faman ya zauna lafiya da su. Ina ka ajiye zaman lafiyanka da Allah wurin zaman lafiyanka da bawan Allah?
Allahu Akbar.
Yana faman su ji daɗi. He's my friend, my colleague, my co-worker, muna tare. Yana faman ya jiyar da su daɗi. Aina Allah? Ina ka bar Allah? Ina ka bar Allah?
Shikenan she ka ta yi, ka ta yi, fatashabbaha bihim, ka kamantu da su. Ka yi idi babba naka ka kare, ka yi karamar idi ka kare, wannan bai ishe ka ba. She ka shiga 25 kana yi, ka zo kuma 1st January kana yi, ranar Boxing Day ma shi ma kana yi. Duk abin da ake yi na maguzawa, Hanuka, Easter da wane ne su Thanksgiving ga duk ba wanda ke wuce ka. Mala ce fatashabbaha bihim, she ka kamantu da su. To a gaya maka, hatta ya muta wa huwa kadhalik, sai baka tuba ba, ana maka bayani yana damunka. Kaga yanzu ana bayanin ga yana damun wani, me yasa ake wanga bayani? Ai bai kai ya kawo ba. Fatashabbaha bihim hatta yamuta wa huwa kadhalik, ka saura hakka mutu kana nan. Yace a gaya maka, hushira ma'ahum yawmal qiyama. Tunda kana jin daɗin Yahudu da Nasara, tunda kana jin daɗin idin maguzawa, har kana kare su da bakinka, ranar tashin alkiyama in za a tada su cikin sahun kafirai, ciki zaka tashi. Yau gaban Allah ba ranar murna bai, ba ranar murnar Yahudu, ba ranar murnar musulmi ba ne. 25 December ba ranar murnan ka ba ne, ba ranar bukin ka ba ne. Qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda. Wa ismailin ma suka ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, ba su kade ba ne. Ai ana bayanin nasara ba nasara ba ne, Yahudu ma na ciki. Wa qalat al-yahud Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah dhalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl. Ko kuma ka ce yudahuna qawla alladhina kafaru min qabl qatalahumullah anna yufakun. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. الله وقالت اليهود عزير ابن الله. Uzairu suka, Yahudu suka ce Uzairu dan Allah. Sa'annan Nasara kuma suka ce Masihu Maryam dan Maryam shi ma dan Allah. Sai Allah ya ce yudahi'una qawlan ladhina kafaru min qabl, ko kuma magana ne da ke fita cikin bakunan su kawai ba dalili. Yudahi'una qawlan ladhina kafaru min qabl, suna kamanceceniya ne da kafiran jiya wanda suke magana ba dalili. Shi Allah ce qatalahumullah, suna wanga magana Allah ya sine musu. Yasa abin da muke ganewa cikin wanga ayan ga yanzu haka suna cecin nan me ke faruwa? Sinuwa Allah na sauka kansu. Suna celebrating yau ga sinuwa Allah na sauka kansu. Duk wanda zai murna shi ma Allah ya sine masa. Ya kare. Merry Christmas, Happy Christmas, me ya kawo ka? Allah ya ce yasubbuni Ibnu Adam wama yanbaghi lahu an yasubbani. Dan Adam na zagi na, na fi ƙarfi, bai kamata ya zage ni ba. Shi aka ce ma Allah wani zagi dan Adam ke maka, ya ce qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Cewa na riki da zagi ne. Don Allah in mutum na zagin Allah yana cuta ma Allah, she kuma kaje kana ce mai happy, jin daɗi, ji dadinka, more cikin sabon Allah, da kai da shi wake da bahaushi. Yana saba ma Allah fa. She kai ka ce mai malam cikin sabon Allah ka na more ka ji daɗi, happy Christmas ko Merry Christmas, more more cikin sabon Allah. Na rasa da Allah kai ne munafiki. Ana saba ma Allah fa. Kamar misali ne ka wuce shi, ka iske wani ya taushe babanka, yana nutsa, yana daushin sa ko yana kunna masa mari, sai ka ce ba bai jin magana, kara mai. To kaga ba tsinen nan da kaman kai. Mutane na saba ma Allah. Har yanga maganganun da Allah ya kansu kan maganganun da ke fita bakin su ba kyau. Akwai inda Allah subhanahu wataala ke ba mu labari. Kaga nan sun ce Yahudu dan Uzairu dan Allah, nan ga kuma suka ce Masihu dan Allah. Wani wurin ba batun dan Allah suka yi ba, sun ce duba gaba ne ma shine Allah. Shi yasa ina muku bayanin ga akwai wanda yau ga suna kiransa Yesu Yankupon, Yesu Yankupon, ko kuma da sun addu'an sun kare shi ka ji Yankupon di, Yankupon di ko menene, in the name of the Lord Jesus Christ, In the name of the Lord Jesus Christ. Wato da su yi addu'a sun kare, sai su ce addu'an ga da sunan Allah Annabi Isa. Sallaci a لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. Wanda suka ce Masihu dan Maryam Allah ne, Allah ce lalle tabbas ba shakka kafirai ne.
Allahu Akbar.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. Wanda suka ce Masihu dan Maryam shine Allah, Allah ce kafirai ne. Su suna fari, sai kai kana ce musu ku more ku ji daɗi, muna tare da su, muna tare da ku. Shi dai kafircin ma kana tare da su. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Laysa minna man tashabbaha bi ghayrina. La tashabbahu bil yahud wala bin nasara, laysa minna man tashabbaha bi ghayrina. Manzo Allah ce wallahi duk wanda yayi kamanceceniya, yayi kwaikwayo da wa'ansu mutane, wallahi ba shi tare da mu. An san akwai munafukai da za su ce to ai yanzu ba nuna ko suwa ba. Manzo Allah ce la tashabbahu bil Yahudi wala bin nasara. Kada ku yi wasa, kada ku yi wasa, ku yi kama da Yahudu ko ku yi kama da Nasara, kada ku yi kamanceceniya da su, domin an wayi gari akwai waɗanda za su ajiye wanga addinin na Yahudu da Nasara ke ba su sha'awa. Wanga maganan ga da suke yi, Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Shi Allah ya ce wanda ya ba su raddi shine Isa. Da suka wanga magana ba ni da kai bo, Annabi Isa ya ba su raddi. Wa qala al-masih ya bani Isra'ila a'budu Allah rabbi wa rabbakum إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. شيء مسيح يشي نيبا الله بني اعبدوا الله ربي وربكم، كبوتا والله أبنجينا أبنجيكم. Barin gaya muku, man yushrik billah, duk wanda ya tara Allah da wani, bi ma'ana ya tara ni da Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, aljanna haramun ne Allah ya haramta masa. Wa ma'wahu an-nar, koma bayansa abin da zai shiga koma bayan aljannan shine wuta. Sai kai baka da ran da kake jin daɗi. Wani ma akwai wanda suke tariya, suke jojuma ko suke irin adashin nan don a kwashe a yi bukin yau. Akwai wanda yau zai kwashe yaransa da matan da yaran, za a je a yi shagali saboda don Yahudu ko Nasara suna morewa suna gwangwajewa wai Allah ya rikida. Ai kana tare da su. Kuma Allah ya gaya mana khaliful yahud, khaliful mushrikin, khaliful nasara. Kai manzo Allah ce ba man tashabbaha biqaumin hushira ma'ahum. Duk wanda yau ya shiga cikin su suna yi yana yi, suna yi yana yi, suna yi kuna yi, baka bari, to wallahi in baka tuba ba tashin alkiyama sai sa ya baka mamaki. Tashin alkiyama a tada musulmi sawun nasara, a tada kai kana saye ga su Obinim ga su Ebenezer, wayannan duka mahaukatai, hatta cikin addinin nasara su maguzai ne, maguzawa ne. Shi a tada kai ga Obinim ga kanan kai da shi kun kama hannu lafiya, ya ce Yesu dan Allah ne, kai kuma ka ce Obinim Merry Christmas more. Yanga rana ne wanda yake wallahi in ba don Allah ya kiyaye ba, sallama Allah, in ba don Allah ya kiyaye ba, in ba don sa'annan kuma in ba don mu muna cewa kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Da sama ya rushe kasa kuma an yi girgizan kasa.
Allahu Akbar.
Ana gaya maka addinin ka baka sa addinin ka ba. Yana da ban mamaki bayan Allah, wanda shi yanzu haka mu ke da ban mamaki fa, mu da muke fama mu waye da shi nan, mu ke da ban mamaki, muna ba shi mamaki. Wanga ba wani ba ne, kai ke da ban mamaki ba mu ba, kai ke da ban mamaki. Duba in mutum ya shiga cikin nasaranci ya shige shi sosai, in ya shiga cikin yahudanci ya shige shi sosai, in ana magana shi yana ganin ma kai ke da ban mamaki ba shi ba. Har ya kai in ya shige shi sosai, in zai kafa hujja da batun yasaranci, zai kafa hujja da batun yahudanci, wallahi ka aza ayan Qur'ani ne, ka aza ayan Qur'ani ne. Yau ga abin da suke yin na mugun abu ne, shi yasa yau mugun rana ne.
In na ce yau mugun rana, ba ina nufin ranar Juma'a ba, ba ina nufin ranar Juma'a ba, ina nufin 25 December. Rana ne wanda Allah ya husata ƙwarai da lamarin da suke ciki. Shi yasa Allah ya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kaga da Allah ya manzo Allah bayani, ya gwada musu sun ce kaza, sun ce kaza, ni Allah na ce nasi ne musu, kafirai ne, mugun abu ne. Shi Allah ce amma kai Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
yanzu zan barka gane da na tsine musu ghairul maghdubi alaihim waladdallin, shi na zo da kai na kawo al'umma. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين. هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون. الله يا محمد، يا كي النبي محمد، ثم جعلناك على شريعة من الأمر. شي muka kawo ka muka sanya ka ala shari'a, kan wata shari'a min al'amr na addini mai kyau. Kan ka annabi Muhammad, abin da nake so da kai, fattabi'ha, ƙyale nasu nan ka bi wanda muka baka. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr. Muka kawo ka muka mai da kai annabin da kafi kowa, muka baka al'umman da suka fi kowa. Addinin nan muna so you should be content with what we Allah have given to you. Kai content, kamar ya nasu, kamar ya ishe ka, ka zama kana da ginan nafs, kana da wadatan zuci. Duk wanda kaga yana shiga cikin Yahudu da Nasara yana abubuwan su nan, bai da wadatan zuci da addini, ya rena namu, yana ganin in bai nasu ba bai kai ya kawo ba. Ina kace don ka je German, don ka je America, wallahi in Allah zai juya America cikin minti ɗaya ne. Wani sabon Allah shi da girman kanshi fa ya hau play ya sauka America kurum. She fara girman kan, ana bayani wallahi ba gane ba civilization inda muka kai nan, an modernize abin nan. Kaga arne munafuki ya zama munafuki. Akwai wani yanzu aka muna bayanin ga wani bi yana yi ne kurum, kuma ya san abin laifi ne, kuma bai neman yana kare abin nashi da sauƙi da wanda shi yana yi kuma yana gaddama. Allah ce da Annabi Muhammad, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr. Kai Annabi Muhammad muka kawo ka, muka mai da kai annabi manzo da yafi kowa, sa'annan muka mai da al'ummanka sun fi kowane al'umma, muka dora ku ala shari'atin, muka dora ku kan wata shari'a addinin musulunci, hukunce-hukunce daban-daban. Muka kawo muku idi, ga idi babba, ga idi karama, sannan ga kuma ranar juma'a wanda ni na baka nan, fattabi'ha, kabi ka bari ishe ka. Wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Wa'anda ba su sani ba, kakai wasa ka bin son zuciyoyin Yahudu da Nasara. Sai Allah ce bari ga maka, kaga sunna, kaka bari karfinsu da kudinsu da kai kawansu, la yaghurrannaka taqallubul ladhina kafaru fil bilad. Kaka bari don America ko German ko UK kana ganin gine-gine, kana ganin motoci, abinci. Allah ce innahum lan yughnu anka min Allah shay'a. Wallahi in ka bi su, in an siya gaban Allah ba su yi su maka komi. Bi su ka gani, ita bin su, in da su yi bi su. Kuma wanga magana ni da ku duka mun tabbatar ba da manzo Allah ke ba, da mu ake. Fattabi'ha, bi ma'ana Allah ce na kawo muku sunna, na kawo muku addini, ga idi babba, sannan ga idi karama, sannan kuma ga ranar juma'a. Ku bi wannan, ku bari ya ishe ku, ku daddaga kai da wannan, ku gyara ma yaranku, ku ta murna da wannan, kada ku bi na Yahudu da Nasara. Allah ce innahum lan yughnu anka min Allah shay'a. In suna baka dola nan kana ci, sun baka wurin kuɗi, kana samun benefit, kana samun in ka je Europe, ka ga irin abubuwan da suke ba mutane, yanda suke yaudaran mata, mace ta fansare, ta bijire, kai sai ya fata maka tawaye. Wani abin da bai kai ya kawo ban kai magana shan ya baka mamaki wo. Kana gida zaka police sun zo walk out, ya zan yi ko bakin titi ne ko oho ba ruwansu. Lafiya an tara mata duniya, tana samun euro 600 euro, 1000 euro, 4000 euro, tana tarawa. Kai ka fita kuma ana ƙwace naka ana bayarwa. She bari muna jin daɗin su don lamarin duniya.
Insha Allah ce to ku ci duniyan, amma in an kai gabana lan yughni anka min Allah shay'a. Ba ɗayan su da zai ƙwace ku gaban Allah. Wallahi kai in an siya gaban Allah yan 25 December ga duka gaban Allah suna ta kansu ne. Wa inna adh-dhalimina ba'dhum awliya'u ba'd. Wallahi kun ga wanga suran ga suratul Jathiya kenan. Wa tara kulla ummatin jathiya, ayan number 18. Duk wanda ke son ya celebrate ko yake shakkan hutuban da muke yin ga, buɗe suratul Jathiya ayan number 18 ka karanta, kaga kana kan shirme. Allah ce barin ga maka, lan yughni anka min Allah shay'a wa inna adh-dhalimina ba'dhum awliya'u ba'd. In kana bin su don su soka ne, karya ne fa. Azzalimai, mushrikai, kafirai, yahudu da nasara masoyan juna ne. Ba abin da za ka yi in dai sunanka musulmi su soka. Ba'dhum awliya'u ba'd, mataimakan juna ne, masoyan juna ne. Duba bai yi turawa sun gaya muna abokananmu ko kuma yan wayenmu da suke Turai, duba ka shiga cikin su, ka shiga cikin su, ko yaya akwai ran da su yi maganin ka. Ai America suna ganin yanzu komai ya tafi ba problem, sun bar mun fahimci mu da su duka ɗaya ne. Rana ashe akwai bakaken kafirai cikin su, bakaken wanda ba su son musulmai da bakake suna cikin su. Shega Trump ya zo yana hawa ya ce ya ban duk garin da musulunci suka fi yawa, ya ban su shigowa kasan America. Eh, kun ji ya kira Israel, eh, kun ji ya kira wani kasan Nasara su Yugoslavia, ya kira irin su Ireland. Ai akwai gari terrorist countries daban-daban, kamar Ireland kasan terrorist ne, ta'addancin su yafi na kowa. Kun ji ya kira UK, ya kira, ya kira, bai kira kowa ba. Sudan, Somalia, wane ne kasan musulmai ya ce na bandin ku ba ku shigowa. Insha Allah ce wa inna adh-dhalimina ba'duhum awliya'u ba'd.
Allahu Akbar.
Azzalimai yahudu da nasara masoyan juna ne. Shi yasa in kana son ka ta shiri don in ka shiga cikinsu ka gama irinsu, to Allah ya ce ka zama irinsu, amma in ka kai gabana ba su ƙwace ka. Shi yasa matan da kuke irin shirinsu, kina son ki shiri ki kama da su, mun gane ko? In suka fito suna tafiya yana suka sa suke nunu na jiki, ke ma ki nunu na jiki ko? Ana tafiya ana ko don ku zama su. Allah ya ce ba wallahi ba su yadda ku zama su, sun fi son ƴan wayensu da ku. Dubarin ga muku, hatta ma mutum ya ga yana abu kana kama da shi, yana abu kana kama da shi, in ya ɓoye shi ce wanga kare na ne. Wallahi duk wanda kuke kama da su sun mai da ku karnuka. Karnuka in suka ɓoye suna gaya muku ku karnuka ne, suna gaya muku kamar duniyar na hannunsu, inda suka juya wurin za a juya. Sun yi hasin bar kuna gaddama da ayan Qur'ani da hadisai. Wa inna adh-dhalimina ba'duhum awliya'u ba'd wallahu waliyyul muttaqin. Ubangiji Allah shine wali masoyin muttaqin, masoyin Allah. Shi Allah ce da Annabi Muhammad, ya Muhammad, hadha basairu linnas, hadha basairu linnas. Wanga alqur'ani da na baka basairu linnas, hukunce hukunce ne wanda mutane ke ganin hanya da shi.
Allahu Akbar.
Wa huda, sannan shiriya ne. Wa rahmatan liqaumin yuqinun, da rahma, shirya ne da rahma ga waɗanda suke yakini cikin lamarin Allah. Mutane nawa kenan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata ranan kai saye manzo Allah na nan, shega ga Umar zuwa da takarda.
Sallallahu alaihi
Umar na zuwa da takarda, takarda na hannun Umar. Shikenan she ya ce manzo Allah, wani abu na gani ya bani sha'awa. Me ka gani? Yace wallahi manzo Allah, wani abu na gani abin ya bani sha'awa, nace barin na zo ya so in gwada maka ko mun yi wani abu da shi. Manzo Allah ce me kenan? She ce cikin littafin Yahudu na ga wani magana ne mai ban sha'awa, she nace barin zo in nuna maka. Umar na cewa cikin littafin yana kuma fama yana bayani don Alkur'ani ga wani maganan da ya kama da na cikin Alkur'ani. Dai daga kai shega manzo Allah ido shi yayi jazir, yayi hushi, bakin manzo Allah na rawa. Manzo Allah ya ce amutahawwikuna antum, yanzu shikenan da ku zama gafalallu. A baka Qur'ani, ga ni manzo Allah gabanka, ga Alkur'ani bai ishe ka ba, ka je kana bi wani abu daban. Ga Qur'ani, ga hadisai, ga manzo Allah bai ishe ku ba. Ya Umar, ya ce Umar barin ga maka, buɗe kunni ka ji. Wallahi wanga littafin ba annabin littafin Annabi Musa da yau yana sai inda kake sayan ga ba abin da zai kuɓutar da shi gaban Allah, shi ya bi ni manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai riwayan da ya ce law anna Musa wa Isa, da Musa da Isa suna raye, ba abin da zai kuɓutar da su, sun ajiye nasu su binawa. Shi yasa ya tabbata cikin ingantaccen hadisi, in Annabi Isa ya komo, zai zo kasan Makka ya shiga ya yi abin da zai yi duka baki ɗaya, ya yi aikin haji, ya yi umra, ya sa ihraminsa, ya zo cikin masallaci, sallah ya kai ayi Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salatu, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. An tare ikama, an kare, ba mutum gaba, kowa na sai. Annabi Isa na cikin sahun gaba, sahun farko. Shai limamin ya ce ma Annabi Isa, bismillah, shiga ka ba mu sallah. Annabi Isa shi ya ce bai yi, an zo in ba ku sallah. Lafiya? Ya ce a cikin al'umman manzon Allah, limamin su cikin al'umman, shiga kai ba da sallah, ni Annabi Isa in bi ka.
Allahu Akbar.
Bayan Allah, wato wannan na nuna cewa cikin mu al'umman kenan fa Annabi Isa ya gabatar da liman, ina ga wanda kuma ya gadan ma al'umman musuluncin Annabi Muhammad. Ashe da bai fara wa sam. She kai wayanda kazaman mutane, wayanda kazaman mutane, wanda Allah ya ce innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin fi nari jahannam, suka ce happy Christmas, happy Christmas. Man tashabbaha bi ghayrina fa huwa minhum.
Allahu Akbar.
Man tashabbaha bi ghayrina fa huwa minhum. Ita bin su, ita bin su. Allah, Annabi Muhammad ya ce Annabi Musa da Annabi Isa, manzo Allah na gaya ma Umar ya ce wallahi wallahi da suna raye, wallahi wallahi da suna raye, in dai ni manzo Allah ina nan, ba abin da zai kuɓutar da su gaban Allah, she sun bi ni.
Sallallahu alaihi wasallam.
She kaje kana bin kazamai wanda cikin addini ma sun kauce ma Annabi Musa da Annabi Isa. Annabawan da suna nan manzo Allah da su bi. Ba komai ba don ya hau mota ya je Malta, ya hau jirgi ya je ya bulla kasan Italy, ko ya bulla Spain, ko ya bulla Switzerland. Balantanan ya kai America, wanda suke America mafiyan suna ganin su duniyan gaba da su kai, wani ma na ganin na sama Allah. Ai ba barin ga muku, duma in baka yi hankali ba, da ka riga ka shiga garin har ka samu takaddan garin, she kaga kafadan kana wani abubuwa haka, she kana ganin kowa ƙaramin shege ne, to kai ne babban shege. Eh, she kaga in mutum ya riga ya samu takaddan, ko kun ya je kasan UK ya samu takaddan, bai ji fa maganar shi daban, tafiyan shi daban. Ba ku gani ba in mutum ya je ya komo, da muna tare da wani, akwai wanda muke tare da su, akwai wanda muna tare da su nan lokacin su Malam Adam Baba, suna bin su Sheikh Adam Baba, an yi malam, an sassa akida, ana tafiya, in ana wazi ai rawani, suna bin su malam. Shikenan shi aka bulle jama, aka je Niger, aka samu passport, aka je jama, aka jajje malam. Allah ana nan bayan shekara guda suka je suna wurin, suka auri Jamusawa, suka jama Jamusawa. Shikenan malam ana nan da su sauko, kan su zo suna aiko motoci, suna aiko motoci, wanda ya sa a ɓaci kuɗin shi ba gina mai gida. An gigina gidan, ya sauko ya iske ga irin motocin, ga gajiyayyun motoci ne, sun gaji. Ba wanda ke san sabon mota Amerika aiko nawa ba shi. Sai dai rabi ya zo ya gama rabi, ko hancin shi ya fita ko baya ya fita, amma cikin roba kariya ne.
Allahu Akbar.
Sai dai barayin 'yan siyasan ga suke sauwa, su ya fidda kuɗi yanzu yanzu ya aika. Na taba ganin Shatir na fidda motoci, na ce Shatir wani sababbin mota kenan, ya ce wani MP kenan, motoci shi kenan sababbi. To mu zo kan hustlers gajiyayyu. Shi kenan ma su ana gajiya, in an ce maka gajiyayye kana gajiya ka samu kuɗi. Shi yasa sun gaji malam da su sauko fa. Duba ha lokacin nan wanda ya shekara 40 ya san magana da nake yin ga. Akwai abin da ake ce mai pimpinis, shi suke yi hannun gansu. In yayi pimpinis nan ya kare, shi ya sa abin kunya ana ce mai suri namu. Shi kuma yayi punk malus, ya je abin gan nan yayi haka, yana zuwa shaga yana daga kai. Wani ma shi sa singlet ya zuba azurfa yana haka lafiya. Ya je shi da Jamusa sun yi aure. Shikenan ya zama Jamusa, yana zuwa yana haka, yana haka. Ana mu kuma da yake ba mu sani ba, shi ga muna haka muna bayan shi. O Jamus, bogan Jamus, ah la ilaha illallah, inna lillahi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Manzo Allah na gaya mana ya ce man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum. Duk wanda yayi kama da wa'ansu mutane ya je shi kenan ya zama su sun zama shi. Malam zai sauko fa ya bar sunna. Ana wazin ma shi yana cewa ba kaga su shek wallahi ban sani ba, abin an wuce abin da su shek ke yin nan. Wato mu zo mu zama karnuka kamar yadda zama kare. Shikenan yana ta wasu abubuwa, yana ta wasu abubuwa. To da addinin ya shiga har aka shiga kasan America, aka zo in ka je, wato ina yabon kasan America ƙwarai. Wallahi kana iya mutum na shiriri ta nan, in ya ga mai addinin America wallahi ka rena limamin kuma kasan Ghana.
Allahu Akbar.
Gashi ya karɓi addini, yana da kuɗi, yana da gidaje, yana da kuɗi, yana da wurin aiki mai kyau, amma ya sa akidan shi ya zo masallacin Juma'a, ba ruwan shi da Christmas, ba ruwan shi da Thanksgiving, ba ruwan shi da Hanukkah, ba ruwan shi da Easter, ba ruwan shi da duk wata siyan duk baki ɗaya. In kaga yadda Amerikawa suke kan mimbari yanzu aka kuna duban YouTube, in za ka ga yadda limamin Amerika suke shaddadawa kan lamarin ga ka sai kutuban ga wasa ake yi. Sun kama abin da kyau, sun kama addini. Mu yanzu garinmu ya waye, mu yanzu garinmu ya waye. To manzo Allah na gaya muna man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum. Allah ya da manzon Allah, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu 'anka min Allah shay'a wa inna adh-dhalimina ba'dhum awliya'u ba'd wallahu waliyyul muttaqin. Hadha basairu lin-nas wa hudan wa rahmatun liqaumin yuqinun wa hudan wa rahmatan liqaumin yuqinun. Don Allah addinin ga in bai ishe ka me zai ishe ka? Don Allah ya ɗaukaka mu, Allah ya rufa muna asiri, ya girmama mu da Annabi Muhammad. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Allahu akbar. Allah ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ce kun ga Yahudu da Nasara na tsine musu, na dibe musu albarka, amma kun ga ku kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum. Allah ya ce duba duk al'umman da ni Allah na yi su duniya, ba al'umma masu alkhairi kaman ku al'umman manzo Allah. Ta'muruna bil ma'ruf, kuna umurta da nagarta, wa tanhauna 'anil munkar, duk abu mummuna she kun fita ku yi magana, wa tu'minuna billah, kuna imani da Allah, shi yasa na sa muku albarka. Amma kun ga Yahudu da sun irin naku da su ma sun samu albarka.
Allahu Akbar.
She muka koma muna bin su, muka koma muna bin su. Happy Christmas, Merry Christmas. Wani ma zai shiga ciki ne yanzu aka akwai wanda yau da dare ga za shi gwangwaje. Yanzu aka muna muku bayanin ga akwai wani ya je ya haya ma ya shiga cikin su, shi da su ne ana yi. Wani ma ni ban san yan siyasa suka shigo ina magana shi ce da su nike. Shi yasa muna kutuba da sun bullo shi kaga yanzu an kan yan siyasan na shiga a saurin ma ne ana yi da su. Kaga dan siyasa na wishing su Merry Christmas, the birth of Jesus Christ. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. Kaga abin da suke yin ga na 25th ga, kuma muna bayani ne zai yi baka taba ji ba. Shi yasa kaga muna magana ga wani na jin haushi, wato duk abin da muka faɗin ga kai ne ko kai ne kenan kai. Duba ranar tashin alkiyama al'umma duka sun je wurin Annabi Isa. Mu ce Annabi Isa kai ne wanda Allah ya bar ka zo duniya ba da uba ba, Allah kurin ya bar maka ta haife ka, ba namiji aka haife ka, shi yasa kai ba sarkakakken mace da ya kai ka. Je gaban Allah ya ce yanzu haka Allah ya yi hushi. Annabi Isa sai ya ce muna Allah ya yi hushi. Mu ce Annabi Isa wani irin hushi ne? Ya ce ai ba wanda Allah ya yi hushi da shi matsayin ga ya kai ni, domin ni aka maida ni sa'an Allah, ni aka maida ni danwan Allah, ni aka maida ni Allah, ni aka maida ni ɗayan ukun Allah, ni aka maida ni dan Allah. Shi yasa hushin ga inda nake sayan ga nafsi nafsi. Shi yasa Allah ya tambaye shi, ya Isa ibn Maryam, a anta qulta lin-nas ittakhidhuni wa ummi ilahayn min dunillah? Qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. Kai kace da mutane su mai da kai da ummanka alloli tare da ni. Ce Allah subhanaka, Allah ka sarkaka, kafi ƙarfin wannan abin. Ma yakunu li, ni bai taba yiwa ban kuskura ban tunanin in ɗauki abin da ban da hakkin san dangana ma kaina, ni mai da kaina Allah. Yace Allah ka san ban faɗi ba, inda na faɗi ka san na faɗi.
Allahu Akbar.
Ka sani ni da nike cikin su na kiyaye, amma da ka tafi da ni abin da ya faru baya, kai Allah kai ka san komi. Shi yasa bayan Allah wannan hushin da Allah ya yin nan don Annabi Isa ne ko don Christians ne? Don Christians nan wanda zai hushi da su fagen kiyama, su kake shiga kake idi da su, su kake idi da su, su kuke son ku kamantu da su. Har wani na cewa wai ba wani abu ba ne yayi wanga zaman tare, ya kamata mu duba yanda za a zauna lafiya. Sannan wani ma yana gudun zuciya. Kaga wanda suke addini da gudun zuciya, suna gudun zuciyan wani don kansu bata da mai shirai, to ba wanda Allah zai musu azaba ya kai wannan mutumin. Domin kaga abin da Allah ke hushi da shi ko ga hushin Allah ga na dan Adam, she ya zabi ya bata wa Allah ya ji yadda dan Adam daɗi. Shi yasa muke ce muku munafukan Ahlus sunna wanda sun kai wurin yan bid'a, shi suna son su ji yadda su daɗi. To ina kuka bar hushin Allah? Kun san abin Allah bai so, maulidi Allah bai so, salatul fatihi ba wata adib smuggle ne ya shigo cikin musulunci, abu maulidin ga duka bai da kyau. She kuna son ku ji yadda su daɗi don kan ransu ya bata. Wallahi mun gwammaci ranku ya bata mu samu kan wurin Allah. Matan sahabbai ku ji, matan sahabbai zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in miji yayi wanka ya sa riga ya sa wando ya sa hula, in zai fita sai ta ce ya Abdullah, ya kai ban Allah, komo zan maka wasici. Ta ce ittaqillaha fina, ka ji tsoron Allah cikin ni da ɗiyanka. Lafiya. Sai ta ce da wanka fitan ga yi ƙoƙari in da ka komo, ka komo muna da halali, kaka kawo muna haramun gida.
Allahu Akbar.
Fa inna, kaga mu wallahi nasbiru ala alju', mun ya mu yi hankuri da wannan yunwan, wala nasbiru ala azabillah, ba mu iya mu yi hankuri da azaban Allah mun ci haramun. Kaga watan sun gwammaci a sha wahala duniya da aje kiyama sha wahala. Amma mu mun gwammaci mu jiyar da su daɗi.
Ga wani mushriki mai sabon Allah gashi na an san shi, katon malamin boka ne, amma malamin suna nata wallahi karama kallah, akrama kallah ubanwa. Ga kana ganin mushriki wanda mai da kanshi Allah, kana ganin wani dan iska kana akrama kallah, kana mujamala. Fito mai fili bari ya gane shi mushriki ne. A izzatin azillatin alal mu'minin, a izzatin alal kafirin, yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata la'im.
Allahu Akbar.
In dai kan wanga tafiya aqidatu Ahlus sunna ne da irin wazin gane, duk wanda za mu yi gaba da shi mun kama gaba kenan har tashin kiyama. Bada bainana wa bainakumul adawa wal baghdha'u abada hatta tu'minu billah. Adawa ne da gaba har lokacin da ku bi Allah. Wanga tafiya mu mun gama cewa kowanne ya wuce wuce ranka ya bata ya bata ko oho. Aqidatu ahli sunna ya muna sabawanka da mu bai cutar da mu. Kai da ka duba kana tare da mu ko baka tare da mu, duba wani bi kana tare da mu she kai hushi ka tafi, da ka tafi nan ita kallon mu kaga me ya sake, komai bai sake ba. Abin da ya sake ne kurun munafuki ya fita cikin mu.
Allahu Akbar.
Kurun. Ya kare. Wani bi sai gumi zaka ta yi insha Allah ya balle ka kurun muka samu kanmu. Shikenan ya kare. Ba abin da ya sake. Shekaran jiya mun je muna ta bisa mutane. An yi gano yanzu gano in ce da kai daɗi in mutu a ji a bisa ni. Kaya ka fi dari baka iyawa. Shi yasa zan saya ma wanda cikin wannan ramin nan in aka ce man rabbuka nace rabbi Allah, ma dinuka nace dinil islam, ma kitabuka in nace alquran, she ya ce a ƙyale ni a buɗe min kofan gidan aljanna. Kai da an sa ni cikin rami kunni na biyu, guda kasa guda sama, domin da mun sa mutum cikin rami kunnin nan biyu ne ko? Ai ba wanda muke kifa shi, ba wanda ake kifawa, ba wanda kuma ake dora shi kan bayansa, ana ajiye kaka ne kana kallon gabas ko? Kunni guda na manne kasa, guda kuma na manne, guda kuma na sama yana hange. Na kasan nan, na saman nan, dan waye ka da cewa mu ne abokanka, matanka, iyalanka nan sun juya an sa rami da su. Wani bi ma wani na cewa kai wallahi motan ga na ji ma ina son hawo, gashi nan an bisa baba. Shikenan magana ya kare, kaga na hau yana tafiya zashi, kana jin karan takalmi yaron ka zashi gida. An kare sallah kana jin na matanka za su gida kowa. Sannan kunni gudan kuma lokacin zaka ji kana jin tar tar wa kenan munkarun wa nakir. Zaka ji da kunninka suna zuwa. Man rabbuka, ma dinuka, ma kitabuka, man nabiyuka. Kana da kana kallon wanda ya ce maka mun maka fidda'u, ya ci abincinka ne, ya sha gumba ko yake gumba, suka ci gumba, suka ci nama, suka ci shinkafa, suka raba kuɗi, kana ana marrabuka kana hahala ajiri. Ba wani fidda'u. Fidda'u ne illa man atallaha biqalbin salim. Shikenan. Sai sabon labarin gya muku abubuwan da muke cikin ga shine in mun je ramin kabari za mu je mu yi bayani. Wallahi in khairan fa khaira wa in sharran fa sharra. Sai sa yau 25 December ga ba namu ba ne. She Allah ma da zai rufa muna asiri shekaran ga ya kawo muna ranan Juma'a. Sallan Juma'a ka zauna kana azkarinka, ko kuma da ka gama sallan Juma'a fa idza qudiyatis salah, shalla ce fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Kana gamawa in ba kai ka zauna kana azkar, tai alaba ka buɗe shagonka ka bar ayi kaman yau ba komi.
Allahu Akbar.
Ya lafiya wallahi muna cin holiday, wallahi holiday gidan wa? Man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum. Yasa wanga shine saƙon mu cikin ga lokacin. Allah ya kawo mana ranar Juma'a. Ranar Juma'an ga yanzu haka wanga bigirin ga wallahi manzo Allah ya ce akwai wani lokuta cikin wanga lokacin duk abin da zaka roki Allah an baka. Yanzu haka bayan Allah kowa ya nasu, duk abin da kake so wurin Allah yanzu haka na gama ku da Allah, kowa ya nasu. Zaman kare kutuba kenan, ka nasu sosai cikin sujada, ruku'u, sujada, yi ƙoƙari bukatan ka ga ma Allah. Ko me wanga lokacin kai ko alkhairi kake son kai wanga lokacin yi. Yanzu haka akwai ta bauyin Allah tana kwance a kira, za mu sai mata magani 10 million 1000 cedi, tana kwance wurin. Yariyanta ta zo tana kuka, na ce ta ce mun biya kuɗin. Yanzu duk wanda ke da buƙata, duk wanda ke da buƙata, musamman kun ga lafiya, lafiya, ku tambayi iyayenmu sun ga muku, ga chairman, ga babanmu, ga Alhaji Isa, ga sunan, sa'an nan ga dattawanmu wanda suke zaune cikin kujeru, ga Alhaji Abdulgani, Suna zazzaune cikin kujeru. Shekara 5 ma da ya wuce ko 10, babanmu da ball yake bugawa. In an jefa ball nan, sai ya tuma ya daga sama ya kwantar da shi ya sheka da gudu. Amma yau gashi yana zaune cikin kujera. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Player ne, ya buga, ya shiga ma, ya je ya zauna bencin Black Star. Bai samu ya buga ba ne. Kai wanda ya zauna bencin Black Star, ai kama ka san sauran. Amma gashi yana zaune. Lafiya, lafiya da kuke ganin nan. Lafiya, lafiya. Uwar jiki, babu mai hushi da ke. Shi yasa duk wanda ke neman lafiya, na gama ka da Allah, na gama ki da Allah, na gama ku da Allah. Wanga bauyan Allah da take kwance ba ta da lafiya, wallahi duk wanda ya ce gashi nan, malam a bata, Allah zai baka lafiya. Allah ya baka lafiya, ya ba matanka lafiya, ya ba yaranka lafiya. Cuta na zuwa, kai lokacin kake ina yake? Ana wallahi ni ban da lafiya, kana wallahi ni shekara 10 kenan ma ban ci asibiti ba. Akwai wanda yanzu shekara 10 bai ci asibiti ba. Ni na gode ma Allah, na jima ban je asibiti ba ni ma. To Allah ya sa ma ba wani cuta ke ɓoye ba. Ya sa kuma yadda muke sayan baci. Wallahi lafiya uwar jiki. Shi yasa na gama ku da Allah, kowa ya sa hannunsa, kowa ya sa hannunsa. Mu taimaka, mu rufa musu asiri. Mu taimaka. Wata bauyan Allah ta zo jinya. Ta ce, "Malam, ɗakin da nake kwana kowane wata 3 million," ka ji wo? 3 million. Amma ta kasa biya. Wani na kwance cikin gidan 3 billion, 30 billion. Na ga wani gida Accra, ba wani gida ma, wai $200,000. Na ce, "Ai, iko Allah. Lafiya, wajen yana Accra kawai. Ba Madina ba, ba Makka ba. Accra. Yanzu da ka te Ahujunga, ko ka te Dabai, ko ka te Danyami, shi kai mamaki. Gidajenmu da ke cikin Asawase ga sun fi su fawo. Amma don inda yake, she ka ji kuɗin. To muna roƙon Allah, Allah ya ba mu gidaje cikin gidan aljanna. Ubangiji Allah nake roko, duk wanda ga wani ya aiko mana kuɗi, ban san ko nawa ba ne gashi. To Allah ya ba shi lafiya shi ma. Ubangiji Allah ka rufa mana asiri. Wanga abin bai gano mu ba. Ba ruwanmu da shi, ba mu san ma ana yi ba. 1st January ba ruwanmu da shi, ba mu san ana yi ba. Easter ba ruwanmu da shi, ba mu san ana yi ba. Thanksgiving ba ruwanmu da shi, ba mu san ana yi ba. Hanukkah ba mu san ana yi ba. Maulidin manzo Allah ma shi ma ba mu san ana yi ba. Wa kullu bid'atin dalala, wa kullu dalalatin fin nar, wal iyazu billahi minan nar. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Gobe makarantan Darul Hadith, makarantan Darul Hadith inda yara suke sama suna karatu, gobe da safe mun buɗe makarantan. Tunda aka shiga corona, ana ta fama, ana ta fama, na ce to an ce mu saya, mu saya. Sai na ga Akufo-Addo shi ya tara mutane suna bayan shi. Na ga John Mahama kuma yana, shi ya zo cikin TV ya ce, "Social distance, social distance." Amma shi yana abin ya tara mutane. Shi ne ce, "Don Allah, duba baba gajere, wanga maganan ga. Kai ka ce social distance kuma ka tara mutane. Kai kuma John Mahama kana cewa shi bai faɗi, kai kuma ka tara mutane." Shi na ga, mu mun buɗe makaranta. Sannan 1st January, 1st January nan, 1st January nan ranar Juma'a ne kuma. Shi yasa 1st January nan filin Darul Hadith ga da mu fara wa'azin Juma'a mu. Muna gayyatan kowa, muna gayyatan sarkin zango, muna gayyatan sarkin kabilu, muna gayyatan su MC da MP. In ba ku zo ba, mu yi maganin ku. Ai kuna keep fit ko? Sannan kuna deba. To mu ma muna gayyatan ku wa'azin mu. Ku zo wa'azin, in ka zo, inda aka zo kuma duba, ka yi hankuri sosai, ka ba kanka hankuri sosai. Ka ce ma kanka wanga ranan, ranan haƙuri ne. Don ka iya kana zaune ko ka ji abin da bai maka daɗi. Ka ba kanka hankuri sosai. Kana yi kana haka, kana yi kana haka, kana kama kanka. Har in kare ka ce to Allah ya raba mu lafiya, ka tashi ka je gida. Ranar Juma'a za mu fara wazi. Muna roƙon Allah ikhlasi, Allah ka ba mu ikhlasi. Allah muna roƙonka ka kiyaye mu tafiyan Darul Hadis. Ubangiji Allah ka rufa muna asiri. Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya. Gashi an yi siyasa an samu saɓani. To Allah muna roƙonka. Muna roƙonka dukkan su fa, kaga wanda suke shugabancin ga, sannan kuma wanda suke opposition nan, su ma akwai ran da su yi shugabanci. Wallahi shi yasa ina roƙon gwamnati a tafi da su sannu a hankali. Mun gane ko? Su Ali, ku yi ƙoƙari, ku yi hankuri tunda ku riga kun ci. Ku kun riga kun ce kun ci ko? In ji su ku kuka ci. To ku ba su hankuri har su yadda da kun ci. She a te cikin kwanciyar hankali. Domin akwai ranan da su kuma za su yi me? Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Rana ta juye.
Ai shekaran jiya shi ma yana fama aka taushe shi, shi yau rana ta juye ko gobe shi ma rana ta juye. Sannan ku kuma ku bar fada kansu sam. Wallahi duk wanda ke fada kansu bai sabi ne ke ciki ba. Zan gaya maka wani magana, na ransa da Allah ban ka fara shi. Kaga NPP da NDC, Alasan da Husaini ne. Fadan Alasan da Husaini bai kai ko ina. Fadan Alasan da Husaini bai kai ko ina. Suna fada ma suna soyayyen juna. Yanzu duk opposition da suke cikin NDC suna da abokai cikin NPP wanda suke ci wurin su kadan kadan, suna ba su contract kadan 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 har su kare 4 years ko 8 years. Shi yasa da kuma rana ta juye, shi ma ya ta ci wurin shi kadan kadan har rana da ta juye, shi mu a bar mu muna fada. Da muka ce aikin hajji ina zaune, shi dan wani NPP na ce, ya ce malam abu kaza kaza, na ce na, ya ce na wani ne, na ce a opposition, na ce a ai cikin sunan godfather na kenan, zan ta bashi ne ran da rana ta juye, shi ma ni ma in koma wurin shi. Kuma akwai din siyasan da ya buɗe baki daga Madina, daga Madina Accra, ba kowa ba ne, Boniface ne. Shi ya ce faɗin da ake wauta ne don abu su abokan juna ne. Yanzu na san akwai wanda cikin tafiyan NDC nan wallahi Akufo-Addo ke bashi, ya zazzana contract ya bashi, ko baka bani, ya bashi, yana bashi ta kasa, yana bashi ta kasa, yana bashi ta kasa. Shi sa ranar da rana ta juye, shi ya kore shi ya ce a kun zo sarauta ko? Ya ce eh, ya ce to hazihi bitilka. Shi kai kafta kana ba mu yadda, ba mu yadda, su suna ci hankalin su kwance, wallahi suna ci wurin juna, wallahi suna ci wurin juna. Ku barin wani abu ya tashi, wani abu ya tashi. Kiyayyen Rawlings, kiyayyen Rawlings da Akufo-Addo kowa ya sani, har yana ce mai short man, haka yake kiransa. Amma malam yanzu kan ya mutu baya da masoyi kaman wa Akufo-Addo, bai da masoyi kaman Rawlings, Rawlings bai da masoyi kaman Akufo-Addo. Wanda suka yi fada kansu kan Kume Preko, da wanda suka je suka yi fada suka mumutu, ba mutu banza ba, an mutu banza. Amilatun nasiba tasla naran hamiya. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في الليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، وأقم الصلاة.